To fa, wannan ita ce macen da tafi kowace mace kyau a ƙasar Saudi Arabia, ko kuma in ce macen da za ta wakilci ƙasar Saudi Arabia a gasar kyau a 2024. Sunan wannan 'yar suwaga Rumi Alƙahtani, kuma shekarar ta 27, sannan a baya ta ci gasuka da yawa irin su wacce tafi kowa kyau a Saudi Arabia, a Middle East ne, a Arab World, sannan kuma Miss Woman. To wannan ne karan farko na Saudi Arabia na fitowa wannan gasa, kuma a halin yanzu ita za ta wakilci ƙasar Saudi Arabia a wannan gasa. Kamar ta rubuta a page take cewa, "I am the first Miss Saudi Arabia to represent my country internationally." To waɗannan hoton da ta ɗauka tsinnan da la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah suna suka janyo cece kuce yanzu a social media, domin ana ganin kamar ta buɗe tsiraici, ta buɗe gashi, kuma ta lulluɓe kanta da la ilaha illallah. Da wasu mutanen suna ganin da cewa wannan izgilanci ne. Wasu mutanen kuwa na suka ne saboda me ya kai ƙasar Saudi Arabia wani shiga gasar kyau. Kamar ta ganin su da ƙasar Saudi Arabia suna yin haka ne domin su bunƙasa tattalin arzikin ƙasar su, sannan su bunƙasa ɓangaren yawo da buɗe ido a cikin ƙasar Saudi Arabia. Kuma idan ba ku manta ba, ba a daɗe ba aka buɗe shagon giya na farko a ƙasar Saudi Arabia. In ke muku dogon labari ya koma gajere, a halin yanzu akan wannan abu ake tattaunawa. Wasu suna ganin da cewa to me dan ta fito gasar kyau a duniya, dama abin me ne ba a yi a Riyadh din. Wasu ko na ganin da cewa wannan da a Najeriya ne ta fito da ai social media gaba ɗaya ta ɗauka, amma yanzu shiru kake ji. Wasu kuwa na ganin da cewa wannan ai ba ta da wani kyau da ta wakilci Larabawa ma. Ina ma kin yake a nan a ra'ayinsu. Amma shin me ra'ayinku dangane da fitowar Rumi Alƙahtani ta wakilci ƙasar Saudi Arabia? Allah sa mu dace.